Allah ma yau fa tambaya gare ni katuwa.
Na'am.
Tambayar da garen shine, akwai hadisi wanda ya ce duk wanda ya haddace Alƙur'ani, in dai ka haddace Ƙur'ani, lahira sai an baka ceton uwa da uba. A'a, duk wanda ya karanta Ƙur'ani ya haddace za a bashi ceton uwa da uba. To kuma ya zamu yi da hadisan nan da suka ce iyayen annabi na wuta? Wannan hadisin kar in fassara su ce na yi fassarar gatari. Bari in ba su su fassara da kansu.
Gaskiya ne.
Cewa duk wanda ya karanta Ƙur'ani ya haddace Ƙur'ani, to a ranar lahira za a bashi ceton mahaifan shi guda biyu, uwa da uba. To kuma gashi an ce shi kuma wanda ya kawo Ƙur'anin sai aka ce iyayen shi yan wuta ne. Shi nike so yau sai an warware mani wannan hadisan in ji yadda abin yake.
Gaskiya ne.
Saurara ku ji.
Abin da ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dukkan mutumin da ya haddace Qur'ani ya yi aiki da shi zai shiga aljanna, za a bashi ceton iyayensa guda biyu, uwa da uba. Wannan ya inganta.
To shi wannan shi aka saukan ma Alƙur'anin, kuma Allah ya ce maka ma sani uka falatan sa, kaga tsaba haddacewa kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ba za ka manta ba. Shi aka saukar ma dungurum, sannan yayi aiki da shi. To ina maganar da kuka ce kuma duk wanda ya haddace Qur'ani iyayensa za a bashi ceton su? To shi kuma wanda ya kawo Qur'anin kun ce iyayen shi wuta za su. To a irin wannan abun da mun ce ku warware, sai ku je ku yi ƙara. Yanzu a duniyar nan akwai wata ƙara da za ka yi ko ɗaure ne aka yi har abada ban hito ba, wannan amsa ya zama ka biya ta. Ai dole sai ka bada wannan amsa ai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma in kukan jini za ku yi, wallahi sai mun kai saukan nan da yadda Allah.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Kukan jini ko? Billahi in kukan jini za ku yi tafsirin nan tiryan tiryan yadda kuka ga an ɗauko shi, a yi sumuni a gama, a yi sumuni a gama. Kuna nan sai kun ji wata ran Allah ma ya ce minal jinnati wan nasi. Lafiya kalau.
Insha Allah. Insha Allah.
Yadda kuka tadda ana ɗariƙa, kuka zo kuka kawo naku sabo. Yanzu in mai ƙarya sunna kana da kunya, matsala ma ta same ka akan addini, ka je gidan sarki. Me za ka yi gidan sarki?
Gaskiya ne.
Kai da ka ce wannan masallacin na mushrikai ne, ba ka bin su sallah, ka ware kai naka, kuma matsala ta samo ka kuma ka je gidan sarki, kai mara kunya ina ne?
Ƙwarai
Me za ka yi gidan sarki inda ka ce mushrikai ne, ba ka bin su sallah? Eh? Hai sarki akwai haƙuri. Billahi ka kawurta ni ka ce masallaci na in an bi sallah, sannan kuma matsala ta same ka ka je can. Eh? To wannan matsalar nake so ku warware mani. Shin tun da dai ga hadisi karara, kuma na ma sa malamin ku ya fassara yanzu dan ka ku ce na yi fassara ga Ya ce duk wanda ya haddace Qur'ani ya aiki da Qur'ani, to za a bashi ceton iyayen shi ranar tashin alkiyama, ya kai su aljanna uwa da uba.
Haka yake.
Shin kuma gashi shi wanda ya kawo Qur'anin annabin dungurin kuka ce shi kuma iyayen shi yan wuta ne? Kai ba ma maganar iyaye ba, ka je cikin Ibnu Majah Alaramma. A Ibnu Majah hadisi na 216 an ce duk wanda ya haddace Qur'ani, nan ba a ma yi magana aiki da Qur'anin ba, kawai in dai ka haddace, ka karanta Qur'ani ka haddace shi, sai aka ce za a baka ceton mutane 10 waɗanda kuma wuta ta wajaba kansu, su mutum 10 wutar ta wajaba kansu, sai a ce ka cece su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari in karanta lafazin hadisin. عن علي بن أبي طالب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي من قرأ القرآن وحفظه أدخله الله الجنة وشفعه في 10 من أهل بيتي، يتي كلهم قد استوجبوا النار. Yace dukkan mutumin da ya karanta Qur'ani ya haddace Qur'ani, to za a bashi ceton mutane 10 waɗanda kuma sun wajaba, wuta ta wajaba kansu, amma za a sa ya ceto su.
Subhanallah.
Ba ma iyaye ba. To kuma wanda ya kawo Qur'anin ɗungurum ya haddace ya aiki da shi ya yi komai, shi ma ya kawo shi kun ce iyayen shi wuta suke. Ni na ga yadda za a yi ƙara ta warware wannan matsalar.
Ba ta yi.
Dole hujja za ku kawo da dalili. Kawai abin da muke fata Allah ya bamu rai da lafiya.
Amin.
Amma wannan tafsirin ba ku da wani abu da za ku yi ku hana shi.
Insha Allah.
Wallahi ba mu keta dokar ƙasa ba, ba wani wanda muka cuta balle ka kai mu ƙara, ba wani ba mu taɓa kira kan ta'addanci ba. Kullum aikin mu a zauna lafiya, amma da kama annabi ƙarya za mu ce nan amma annabi ƙarya.
Gaskiya ne.
Muka ce kuma da hadisi ya ci mutuncin manzo Allah sai mun ƙaryata shi, kowa ya ruwaito shi. Da ya kawo ta'addanci sai mun mangare shi, kowa ya ruwaito shi. Da ya ƙaryata ayar Qur'ani sai mun mangare shi, kowa ya ruwaito shi. Kuma haka za a ci gaba da tafsirin nan har aka yi minal jannati wan nasi.
Insha Allah.
Ba yadda kuka iya.
Insha Allah.
Yadda kuka zo kuke karanta littattafan ɗariƙa, kai bari ma in tambaye ku. Shin wai Jawahirul Ma'ani Da aka ɗauko ana karantar da Salatul Fati, cewa a cikin Jawahirul Ma'ani an ce Salatul Fati tana daidai da Ƙur'ani sau 6,000. Wurin wa 'yan izala aka fara jin wannan magana, ba wurin 'yan ɗariƙa ba. Su suka fara ɗauko magana suna faɗi, suna cewa a je a diba cikin Jawahirul Ma'ani. A'a, to kun ce a diba cikin Jawahirul Ma'ani, ba ku yi imani da shi ba, to ina ruwanku da karanta shi?
Ƙwarai ko.
Hujja kuka je nema wurin ko? To ni kuma in ki nema hujja cikin Bukhari da Muslim.
Gaskiya ne.
Kai dan waye? Billahi la, ai shi yasa na ga wani bawan Allah shi ma ya hito yana ta bayani na cewa wannan bawan Allah shi yasa ma Allah ya yi shi garin masu suka suka.
Ƙwarai kuwa.
Yace ina ga dalilin su suka kawai aka yi shi masu suka. Tun ni ma ina ganin dalili kenan gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, billahi la ilaha illa huwa. Allah.